Ce ai duk wanda ya bi nan zai ga Tinubu ne. Shin ka je inda abinci yake ya fi maka ko ka je inda Tinubu yake? Abinci za ka je ka ci ko ka ga shugaban ƙasa, wanne ne daraja? A ga shugaban ƙasa ko? To saboda haka da suka shiga aljanna, to haka aljanna take. Wannan aljanna jannatu adn wa masakin tayyibatin, wannan kuma jannatu ridwani min Allah. To saboda haka ai a inda za a je a ga Allah a aljanna ai yafi inda za a je a ga gidan gilas, ko a ci ko a sha kankana, a sha inabi, a sha apple, a ci ayaba, a sha lemu. A duk ka je ka ga Allah ya fi wannan. To kana lahir duniya fa ke cewa Allahu akbar, Allahu akbar, atahiyatu lillah, azakiyatu lillah, atai kullum kai ne Allahu akbar. Yau aka ce gashi wannan Allahu zaka gaishe, ta abinci zaka yi ko ta Allahu? To saboda haka mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da cewa jinsin mala'iku, amma ba wanda ya ce ma mala'iku za su shiga aljanna. In ka ga mala'ika a aljanna, to hadimin 'ya'yan adam ne. In muka je lahira, hadimanmu ne. Hurul ini nan da Allah yake faɗa, hurun maksuratun fil hiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, fihinna khairatun hisan, hurun maksuratun fil hiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma lam yadmishunna insun qablahum wala jan. Mu 'yan adam Allah ya girmama mu. To menene da wani abu ne, wani irin aiki ne muka samu darajar da muka samu a wajen Allah? Ko ba mu ji wani daraja ne muke da shi muka samu a wajen Allah har ya fifita ɗan adam akan aljani, ya fifita ɗan adam akan mala'ika? Darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe zamanwan jinsin ka irin jinsin Annabi Muhammadu wani daraja ne da ɗaukaka wadda wani halitta baya da irinsa. Ashe ya nuna jinsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jinsi ne mai daraja wadda Allah ya ɗaukaka shi fiye da kowane irin jinsi. To da Allah ya yi mu ‘yan adam, ya fifita jinsin ɗan adam saboda Annabi Muhammadu. A ‘yan adam sai ya kasa mutane, ya ba su daraja iri huɗu. Akwai mu mutane ordinary, mutum iri na irinka ko kuma iri na, don ta yi da kai waliyi ne. Ya yi mutane iri na ordinary. Da ya yi mutane irin mu ordinary, a cikinmu akwai waliyai, akwai malamai, akwai almajirai, sauran bayi dai duka, duk muna layi ɗaya ne. Sai ya yi waɗansu jinsi, su kuma sai ya yi su annabawa, su kuma suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wajen jinsi a cikin annabawa, ya yi su manzanni, su suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wani jinsi, sai ya yi su a cikin manzannin, sai ya cire guda biyar. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: wa iza khazna nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. An gani ko? Wa iza khazna min annabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce mun riƙe alƙawari, wa'in biyar su ake ce ma ulul azmi. Mu daga annaba, daga kan waliyai, a zo taƙiyai, a zo muminai, a zo musulmai, wannan jinsin muna layi ɗaya. In muna so akwai abin da Allah zai mana ya girmama mu, mun san menene? To ya zama muna son wa'incan jinsin. Kai ɗan adam, Allah ya yi maka arziki, in kana so ba a yoka annabi ba, kila ma ba a yoka mumini ba, amma musulmi ne. Kila da aka yoka mumini ba a yoka taƙi ba, amma mumini ne. Kila da aka yoka taƙi ba a yoka wali ba, amma taƙi ne. To da aka yoka wali, ai kai ba annabin Allah ba ne. Duk wilayan waliyi bai kai annabin Allah ba. Duk annabtan annabi bai kai manzon Allah ba. Duk manzancin manzo bai kai ulul azmi ba. Duk girman ulul azmi bai kai Annabi Muhammad.